Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, Hajiya sannunku.
Bashir.
Eh?
Sannu da zuwa.
Barkanmu.
Ai kamar sallama na ji.
Eh wallahi.
Nake cewa to da alama bakin Jamus.
Sun sauka ba? Ina wunku.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ai shigo din na ga ba kwana. Ina Raihana?
Raihana, wai ai Raihana ta yi wata guda ba ta gidan nan. Tana can gidan gwaggon ku fa.
To, alhamdulillah. Allah sarki. Wai wannan wace ce ne ne? Ke ba kya ganin mutane ne an shigo ba gaisuwa ba komai? Eh? Kin me yasa kuke barin irin wayannan yaran makota ne suna shigo muku? Ni na fi yara ne ba tarbiyya, dubi irin zaman da ta yi. Haba, in zo kina cin cingan haka haka haka. Sai ka ce wadda ta sauko daga Yarinya ba su da tarbiyya haka.
Bashir. Kai, kan fa ka tsawaita zancen nan. Wannan yarinya da kake kallo fa matan mahaifinka ce.
Wannan
Kwarai da gaske.
Ya abba zai mana haka. Me ike kallo zai rasa wadda zai ɗauko sai wannan dagaja dagaja da ita. Dube ta ƴar ƙaramar yarinya haka mai cijiya. Bata ma san me ya kamata. Ai in mutum zai ɗauko abu ai ɗauko kanta meme, amma ya ka ɗauko abin da sai ana karama karama umma. Haba haba. Dube ta ba dan Allah, dube ta ba. Haba haba. Haba.
Ba komai, ni ka karewa zagi ko ni kake cewa karamar yarinya ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
Shikenan me?
Yau kuma ai sai abin da Allah ya yi. Ai billahi lazi kaga wannan yarinya da kake gani harara idan ka harare ta wallahi idan ya dinga ihu a cikin gidan nan kowa sai ya rasa inda zai sa kai.
Bashir, ka kiyaye kanka da wannan kinibabiyar yarinya.
Ko ni wallahi ne auren wurin zan haifi wannan yarinya.
Tabbas, amma dai ka kiyaye wannan kinibabiyar yarinya. Wannan da kake ji da gani?
Bashir, bari faɗa maka wata magana guda ɗaya. Ka ji ko? Ka ji ni da kyau. Wallahi akan wannan baiwa Allah, wannan yare da kake gani, in baka yi hankali ba duk albarka da ke tare da kai sai na kwashe maka su gaba ɗaya akan ta.
Baba ai haka.
To in ba za a yi haka ba to ka bar wannan magana, ni ka zo ka same ni ka sharara mana mari ya yi maka sauƙi. Allah ta ce mutumin banza mutum wofi wannan nan za ka dinga ɗagawa hankali kana gaggaya mata kana kula kunya kuwa ana ɗaya fa take da gyatuma.
Kai haƙuri.
Ni? Oh oh oh, ba ruwan bari mu matsa baya. Ba kai mun komai ba. Ba kai tun da ka dawo ba kai mun komai ba, abin da kai mun, amma abin da kai mun babba kake bata mata rai sai ka bata haƙuri.
Ki haƙuri.
Wa zai haƙuri? A kana tsaye tsawon ka yake da ta kake bata haƙuri? Durkusa za ka yi ka bata haƙuri. Kamar ya idan ba za ka iya bata haƙurin ba, ni sai in madade ka, ni in ba durkusa in bata haƙuri. Oh, an neman nan kai. Ni ba bakin kawai ba ne in kwanta mata hawa na ta wuce. In gaya maka.
Ki haƙuri.
Wallahi yaran nan ba ka ji ba ka ji wallahi.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
In a cikin ƙawayena ne kai min wannan abun ai sai su ce ƴaƴana ma ba sa girmama ni kuma barantana kuma na waje. Abba.
Abin ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ɗana da na hawa ce ya ɓata maki irin wannan. Ina na zan sa kaina ni? A ina a gari ma ina zan yawo. Ana shiga tashin hankali. A zai na zama mutumin da ban cika iyalinsa girmansa da mutuncinsa kenan. Lalatacce mutumin wofi. In ka ƙara yi billa kai dama na gaya maka. Tunda dama ta ce tana jin tsoron gemu sai na sa an aske wannan gemu. Waje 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 sweetie, waje sweetie. Kina ji da kyau? Haƙuri za ki rinka yi da su. Su wa'annan ba ke gani ba shiga wannan fulufulun da ke gani. Ke dai a sha'ani kawai.